بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewarmu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Risala da Mukama. Wanda cikin Risala mun fara shi wancan sati, mun fara karatu kan matsaloli da suke da alaƙa da gado bayan kammala wadda muka fara cikin Izziya. Wanda kuma a wancan sati, idan ba manta ba, shi ma mun fara da abin da shi malam ya gabatar na ainihin su magada maza da kuma magada mata, inda ya lissafo mana su, ya kawo 10 ɓangaren maza, ya kawo bakwai ɓangaren mata. Sannan bisa bayani da muka yi da tafsilin su, muka fidda 15 kamar da kullum muke bayani a ɓangaren maza, sannan muka fidda 10 a ɓangaren mata a bisa tafsili kamar yadda duk muka saba yi. Bayan wannan sai ya mana bayani akan gadon mutane guda biyu cikin jinsosi wanda suke masu wato ashabul furud. Da farko ya yi magana akan gadon miji idan matansa ta mutu ba ta bar ɗa ba ko jika, wanda muka ƙara ɗa da jikanya cikinsu, wanda idan ba ta bar ko ɗaya daga ciki ba, namiji yana da, shi miji kenan, muka ce yana da nawa? Nisfi, ma'ana yana da rabi. Sannan kuma ce mana idan ko da zai bar ɗaya cikinsu, ma'ana ɗan ko jika ko ɗa ko jikanya, nan ko miji zai koma nawa? Rubu. Sai muka ba da misali da inda mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar ainihin wato ‘yan uwa, ta bar mijinta, ta bar ‘yan uwa shakikai mata da kuma shakiki da kuma ɗan uwa li'abbi da kuma mahaifiya. Wanda idan ba manta ba, a wancan lokacin muka ce a wannan ɓangaren shi miji yana da nisfi, ɗaya bisa biyu. Sannan ita uwa tana da sudusi, ɗaya bisa shida, sudusi. Sannan su shakikai kuma maza da mata sun zamanto asibai, wanda muka ce sun sare wa, sun sare li'abbi. Sannan muka ce to yanzu muka ba da misali inda abin da ta bari ya kai 240,000, muka ce tun daga nisfi ga sudusi za a raba dukiyar gida nawa? Gida shida. Amma saboda ya zo mana sauƙi mun ba da 240,000. Muka ce to uwa, shi miji yana da nisfi, shi ne yana da 120,000. Ita kuma uwa tana da sudusi, shi ne 40,000. Wanda idan aka haɗa ya zama 160,000, sauran 80,000. Shi kuma shakiki da ‘yan uwansa sai su ɗauki 80 ɗin. Shi namiji ya ɗauki 40,000, su kuma ‘yan uwa mata su ɗauki 20,000 20,000. Sannan shi ne bai da komai. Ina ga wannan shi ne bayani ne da muka yi wanda kuma muka tattauna sosai a kansa. Da sai muka ce to da a jefa ɗa a cikin wannan matsala, ɗa na shiga, to ya kore shakikai, ya kore li'abbai. A nan miji kuma an ɗaga shi daga cin nisfi ya koma rubu'i. Muka ce saboda haka 240,000 nan aka raba shi, yanzu miji yana da rubu'i, shine 60,000. Ita kuma uwa tana da sudusi, shine nawa? 40,000. Ya zama 100,000 kenan. Shi kuma ɗan uwa sai ya ɗauki abin da ya rage. Ɗan ɗa kai, ɗa sai ya ɗauki 140,000. In yana da ɗan uwa mata sai su yi lizzakari mislu hazzil unsayayn. In kuma maza ne, ko da sun kai 10 sai su yi raba daidai. Sannan a karatu da muka yi wancan sati, sai ko muka yi kan matsalar mace wadda mijinta ya rasu ya barta, babu ɗa, ba jika, ba ɗa, ba jikanya.
A nan muka ce ita mata ko kuma mata suna da nawa? Rubu'i. Da sai muka ba da wani misali a nan ma, muka ce idan da miji zai mutu ya bar abin da ya bari kaddarar gaba ɗaya da zai kai 480,000, 480,000. Ga ita mata, ga mahaifiya, ga ɗan uwa shakiki, ga ɗan uwa shakikai mata, ga li'abbi. A nan ma muka ce an kore li'abbi ko? Yanzu shi miji da mata tana neman nawa? Rubu'i. Su uwa ko tana neman sudusi a nan. So muka raba 480,000, muka ce to a nan nawa ne rubu'i? 120,000. Sai a ba wa mata. Ita kuma uwa tana neman sudusi. Nawa ne sudusi? 80,000. Ga 120,000, ga 80,000 ko? Ga 120,000, ga 80,000, ya zama 200,000. Sauran 280. 280 su ne za a rabawa su ɗan uwa ɗin. Ma'ana ɗan uwa shakiki sai ɗauki nawa?
140,000.
140,000. Su kuma ‘yan uwa mata su ɗauki 70,000 70,000. Idan kuma aka cire shi ɗan uwa shakiki, ko kuma mu bar ɗan uwan shakiki na nan, sai zama to akwai ɗa. Muka ce to yanzu ɗa ya korewa, ya kore shakikai, ya kore ne abbai, sannan ya ɗaga uwa daga cin uwa kuma tana sulusin ta kai, an ɗaga mace daga cin rubu'i ta koma sumuni. Wannan ya zama naqlun min fardin ila fardin dunahu. A nan ma za a raba shi dubu, in aka raba 48, ita tana da sumuni 1 over 8, 60,000 kenan ko? Sai a bata 60,000 ita uwa. A ita mata kai, ita mata. Yanzu da tana so 1 over 8 ne. Ita uwa kuma nawa za a bata sudusinta? 80,000. Idan ka daga ka da 80 da 40 ya zama dubu ɗari 140 ko? Ga 60 ko? Ga 80 ya zama 140. Yanzu nawa ya rage? 340 ko? A cikin 380 sai za a ɗauka. In yana da ƴan uwa maza ko sai su raba daidai da daidai. In kuma mata ne sai ne zakari musu hatsar musu ne. Ina ga dai wannan shine karatu da muka yi a wancan sati. Muka ce to bari mu ɗan bibita shi mu ga yadda muke. To bayan mun gama mirasun zarƙaɗi abin nan miji da mata, yanzu sai malam shi wa mirasul ummi, gadon uwa. Mirasul ummi, gadon uwa, asalin gadonta min ibniha, daga ɗanta ko kuma ƴarta, duk ya ɗauka. Ɗanta ko ƴarta, as-sulus, tana da ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku. Ƙaddarta ɗan da ya mutu sai ya bar mata da uwa da ɗan uwa shakiki. Mata da uwa da ɗan uwa shakiki. Yanzu mata tana da nawa? Rubu'i. Uwa tana da nawa? Ɗan uwa shakiki fa? To yanzu nawa za a raba dukiya? Sai mu nemi LCM mana. Na uku da huɗu, LCM na uku da huɗu. 12. Wannan shine kullum mu dinga lura da wannan. Sai ka ɗauki rabon wannan sulusi, wannan rubu'i, 1 over 4, 1 over 3. Sai ka nemi LCM ɗinsu. Zai baka nawa? 12. To yanzu nawa ne sulusin 12? Hudu. Shine za a ba wa uwa. Nawa ne rubu'in 12? Uku. Shine za a ba wa mata. Ga uku ga huɗu, bakwai. Nawa ya rage? Biyar. Ɗan uwa shakiki sai ya ɗauka. To mu mai da shi kuɗi mana. Mu mai da shi kuɗi. Mu yi amfani da 120,000 ko 240,000? Ya? Mu ɗauki 240,000. Yanzu muna neman sulusin 240,000, nawa ne?
80,000.
80,000. Sai a ba wa uwa 80,000. Ana neman rubu'in 240,000, nawa ne? 60,000. Sai a ba wa mata.
Yanzu ga 80,000, ga 60,000, ya zama nawa? Nawa ya rage? Na? 100,000. Wa za ba 100,000? Ɗan uwa shakiki. Ina da mun fahimci wannan matsala ɗin. Haka abin zai dinga tafiya. Saboda haka ita uwa tana da me? Tana da sulusi. Nan mun ce miji ne ya mutu. Yanzu mu ɗauka mace ce ta mutu. Sai ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ɗan uwanta shakiki, ta bar ɗan uwanta li'abbi, ta bar babbanta. Mace ce ta mutu, sai ta bar mijinta, ta bar uwa, ko? Ta bar miji, ta bar uwa, ta bar ɗan uwa shakiki, ta bar ɗan uwa li'abbi, ta bar babba. Mutum biyar ta bari. Yanzu aka kawo maka wannan, me za ka yi da farko? Mu fahimci tambaya a nan, mace ce ta mutu, sai ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ɗan uwanta shakiki, ta bar ɗan uwanta li'abbi, ta bar kuma babbanta. Sai aka kawo maka matsalar a gabanka, me za ka fara yi? Na. Farkon abin da za ka yi tunani shine su waye za su yi gado a cikin biyar ɗin nan. Ko? To wannan zai kai mu ga wani abin da ake kira hajabu kenan. Kasancewan wani daga cikin magada ya sarayar da wani wataƙila. Hajabun ko mun ce akwai hajabul isqat na sarayarwa din, shi muke magana kai. To yanzu a mutum biyar ɗin nan, su wanne ne za su yi gado? Na, zabi. Na? Mutum uku. A shi kenan yayi. Wa zai ambata mana uku? Bello.
Miji.
Miji.
Da uwa.
Na.
Da ɗan uwa shaƙiƙi.
Ɗan uwa shakiki. Me yasa li'abbi da babba ba za su yi gado ba? Wani dalili ne yasa ɗan uwa li'abbi da babba ba za su yi gado ba? Usman. Akwai shakiki. To yanzu me ya faru da su wa'incan kenan? Me ya shafe su yanzu? Al'amara Abdulrahman. Isqat, hajabul isqat ya same su. Samun ɗan uwa ya sarar da li'abbi, ya sarar da kuma babba. To yanzu abin da ke gaban ka kuma shine sai ka duba mutum ukun nan da suka rage, wa'anne ne ma'abota farilla? Wannan shine abin da zai zo maka gaba kenan. A mutum uku da aka bari nan, wanne ne ma'abota farilla? Ma'abota farilla. A Muktar. Ba ka nan muka fara.
Miji.
Miji.
Da uwa.
Miji da uwa su ne ma'abota farilla. Miji da Su ne ma'abota farilla.
uwa.
Waye kuwa shakiki fa, me shi gurin? To idan an ce mutum asibi, menene matsayinsa a gado? In mun ce mutum asibi ne, Malam Sani.
Zai ɗauki dukiya.
Na.
Ko kuma idan saura ma'abotan farilla sun ɗauki nasu, saura kuma su ci sai.
In babu abin da ya rage ba, sai su karu karu su bashi. To shi kenan. Yanzu muna da miji, muna da uwa. Me farillan miji, me farillan uwa? Yanzu shi ne abin da zai zo maka gaba kenan. Domin za ka fara kaddamar da ma'abota farilla. Tunda shi asibi sai akwai abin da ya rage ne. Bello.
Uba.
A ba uwa ba. Na.
Zai ɗauki nisfi.
Na.
Uwa za ta ɗauki sulusi.
Uwa za ta ɗauki?
Sulusi.
Sulusi?
A sulusi, 1/3.
Yawwa. Shi miji yana da nisfi. Uba ne ga wani. Shi yasa yawanci ake zama an zama confused. Shi miji uba ne ga wani. Amma yanzu ga wanda ya mutu shi mijinta ne. Saboda haka ba za ka ce masa uba ba yanzu. Shi a miji yake. Amma fahimci wannan? Uwa kuma tana da sulusi, ko? Nawa ne sulusin? To yanzu me yasa mijin nan aka bashi sulusi, aka bashi nisfi?
Saboda ba ɗa ko ‘ya ko jika ko jikanya.
Saboda babu hajibai. Babu hajibai na ɓangare na karatu. Shi yasa aka bashi nisfi. Ita ma uwa haka ne. Yanzu ga nisfi, ga sulusi, nawa za a raba dukiya? Ga nisfi, ga sulusi, nawa za a raba dukiya? Na Usman. Me yasa za a raba shi shida?
Wannan na da
Ratio ɗin mu tafi akan LCM. 2 and 3, 6 ne. Yanzu nawa ne nisfi na 60,000 ta mutu ta bari? Don kullum mun fi son miji ya bar mai yawa. 60,000 ta bari. Yanzu nawa ne nisfi 60,000? Nawa ne nisfi 60,000, Malam Muktar? 30,000. 30,000. Sai a ba wa? A ba miji. Nawa ne kuma sulusin 60,000? Bello. 20,000. Sai a ba wa? Sai a ba uwa. Ga 60, ga 30, ga 20, ya zama nawa? Nawa ya rage?
10.
Sai ɗan uwa ya ɗauka. Ina da mun fahimci wannan misali. To a nan in kuka duba a matsalolin nan, uwa babu ɗa, ba jika, ba ‘ya, ba jikanya, babu ƴan uwa da suka ƙididdigu. A dalilin wannan ne ta samu mai sulusi. To amma mu ƙara wani misali mu gani mana. Yau a misali, matar can da ta mutu, matar can da ta mutu, sai ta bar miji, ta bar ɗan uwa li ummi, ta bar ɗan uwa shakiki, ta bar ɗan uwa li abbi, ta bar miji, ta bar ɗan uwa shakiki, ta bar ɗan uwa li abbi, ta bar uwa. Mutum huɗu ta bari. Akwai miji, akwai uwa, akwai shakiki, akwai kuma li ummi. Akwai li abbi kai, li abbi. Masu gado nawa ne? Masu gado nawa ne? Wa da wa da wa?
Da miji da uwa da kuma shaƙiƙi.
To, me farillan uwa a nan?
A nan uwa tana da sulusi.
Na?
Tana da sulusi.
Sulusi? Me yasa za a ba ta sulusi?
Saboda ba ɗa, ba ‘ya, ba jika, ba jikanya.
To, akwai an gamsu da wannan bayan nashi?
A nan uwa za a ba da sulusi.
Za a ba ta sulusi saboda me?
Saboda akwai ɗan uwa, akwai wanda suka wuce mutum ɗaya.
‘Yan uwa sun ƙididdigu. Akwai shakiki, akwai li'abbi. Duk da cewa li'abbi ba zai gado ba, duk da fa ba zai gado ba, yanzu ya tauye wa uwa daraja daga samun sulusi ta koma sulusi. Yana da kyau mu fahimci wannan. Ina fata mun fahimta. Ko da fa ba za su yi gado ba, za su iya tauye ta. Mun fahimci wannan? In lam yatruk waladan aw walada al-ibni aw ithnayn min al-ikhwati ma kanu, duk yadda suka kasance. Shakikai ne, li abbai ne, li ummai ne, maza ne, mata ne, a shakube. Kamar ga shakiki, ga li abbi, ga li ummi. Kamar yadda na kawo misali da shakiki da li abbi. Shine ma kanu, duk yadda suka kasance. Illa fi faridataini, sai dai a farillu guda biyu kacal. Wadda babu wa'annan, babu ɗa, babu jika, ba ‘ya, ba jikanya, ba shakikai, amma uwa ba za ta samu sulusi ba. Ba za ta samu sulusi ba. Fi zaujatin wa abawaini, matsalar farko, inda aka mutu aka bar uwa, aka bar uba, aka bar mata, aka bar uwa, aka bar uba. Fi zaujatin wa abawaini, mutum ne ya mutu ya bar matarsa, ya bar mahaifinsa, ya bar mahaifiyarsa. Faliz zaujati rubu'u, ita mata tana da rubu'i, ɗaya bisa huɗu. Walil ummi sulusu ma bakiya, ita kuma uwa tana da sulusun abin da ya rage. Wa ma bakiya lil abi, abin da ya saura ya zama ga uba. Wannan ya zama kamar asibci suke kenan. Idan aka raba dukiya gida huɗu, aka fitar wa mata rabonta ɗaya, nawa ya rage? Uku. Aka ce za a bata sulusun baki. Amma ga asalin matsala nawa ne? Rubu'i ne. Naira 40 ne. An ba mata 10, sauran 30 sai aka bata, aka ce a bata ɗayan ukun abin da ya rage. Ma'ana a bata naira 10. Ya sauran 20 uba ya ɗauka. Yanzu 10n nan in ka ɗauke shi ga asalin matsala nawa ne? Rubu'i ne. Kaga babu wa'incan, amma ita uwa a nan ba ta samu sulusi ba. Abin da ta samu ga asalin matsala rubu'i ne, amma aka kira shi sulusul baki. Wa fi zauji, haka kuma in aka mutu aka bar miji, wa abawaini, da kuma uba da uwa. Fali zauji nisfun, Shi miji yana da rabi. Walil ummi sulusu ma bakiya, uwa tana da sulusin abin da ya rage, wa ma bakiya lil abbi, abin da ya rage kuma za a ba wa uba. Nan miji yana da nisfi, sai a buga biyun akan kansu su uku, za a raba dukiya gida shida. Sai a ba wa miji uku, sauran nawa? Sauran uku, sai a bata a ce sulusun baki. Amma ga asali fa sulusi ne. Mun fahimci wannan matsalar? Wannan mun yi ta maimaita su a baya, na yi ta maimaita su. Saboda kana in aka ba ta sulusul baki, amma ga asali sulusi ne. Idan misali naira 60 ne, aka ba wa miji 30, nawa ya rage? 30. Za ka ce a ba ta sulusin abin da ya rage, nawa za a ba ta? 10. 10 a cikin 60 nawa ne? 1 bisa 6 ne, amma ka kira shi sulusul baki. Kamar dai wata hikima ce ta asibci kawai. Wala fi gairi zalika sulus, a wani wa'annan matsalolin tana da sulusi, illa ma nakasa al-aulu, sai dai inda auli ya tauye ta. Wannan wata matsala ce mai zaman kanta, za mu same ta, amma za mu ba da misali a nan. Abin da ake kira aure a gado, lokacin da aka yi amfani da formula na LCM, aka kai mablagu siham, ya zama kamar misali ga biyu ga uku, ko ga biyu ga uku, ana neman nawa? Shida. To da aka raba shidan, aka raba wa magada, sai wani bai samu ba. Idan za mu samu wannan misali, kamar mace ce ta mutu sai ta bar mijinta. Mace ce ta mutu ta bar miji, eh, ba damuwa, mun kawai zuwa fahimce shi. Akwai da za mu samu matsaloli. Mace ce ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar ƴar uwarta shakikiya, sannan ta bar mahaifiyarta. Mace ce ta mutu ta bar mijinta, rubuta mana shi ma zaujun. Mace ce ta mutu ta bar mijinta, nawa yake nema? Ta bar mijinta, ta bar ƴar uwarta shakikiya, uktu shakika, sannan kuma ta bar mahaifiya, uwa. Yanzu a wannan matsala mutum uku aka bari: miji, ‘yar uwa shakikiya, da kuma me? Li'abbi. Zan fi so in kana rubuta wannan sai ka rubuta su a haka: zaujun a nan, sai uktu shakika a nan, sannan sai ka rubuta ummun a nan. Ko kuma ka ɗauki ummun tun da ta fi su daraja a sama. Ummun ita za a kawo. Yanzu an bar ummun, an bar zaujun, an bar uktu shakika. Uktu ashakika shikenan yayi. Yanzu nawa uwa take nema nan? Sai bisa sulusi, tana neman sulusi. Nawa miji yake nema?
Nisfi.
Na?
Nisfi.
1 bisa 2. Nawa ƴar uwa shakikiya take nema?
Asibi.
Me da ta asiba guri? A mu bari tukuna, wanda suka ce asibin nan, me da ta asibi?
Za ba wa farillai tukunna.
Akan me? A'a, ya kamata a yi za ta zama asiba akwai dalili. Asib ne gairi ne ko? Ko mun ce abin da zai sa ta yi asibci shine mai ya. Shi ke nan nisbi. Tana da nisbi, farilla ne a sa mata nisbinta. Nisbi. To yanzu sai mu haɗa mu gani: 1 over 3, 1 over 2, 1 over 2. Nawa ne LCM ne? 6. 1 over 3, 1, 1 over 2 plus 1 over 2, 6. LCM ne suna ne? Shida ne. To za a fitar mana da sulusi. A fitar mana da sulusin shida nawa ne? To sai a ba uwa biyunta, kai wa mahaifiya, ga ta can a sama, ba ta biyu. A fitar nisbin miji nawa ne? Uku. A fitar mana da nisbin miji kuma shi ma a ‘yar uwa shakikiya uku. Ɗaya ne kuma ya rage. Ko? Sannan sai a shigar musu dara.
Yanzu shidan nan me zai kai mu ga rabonsu gaba ɗaya? Idan aka fitar wa shakikiya uku, nawa ne? Sai ya zama takwas. Ko kira alaihim mudahar kenan. Sai a mai da shi takwas. Mun fahimci abin nan? Eh, sai a ƙara biyu. Sai a ba wa uwa biyu, a ba wa miji uku, a ba wa ‘'yar uwa shakikiya uku. Kowanne daga cikin su in kuka duba bai samu asalin abin da ya kamata ya samu ba. Ita uwa yanzu abin da ta samu rubu'i ne, ɗaya bisa huɗu takwas ne. Wannan kuma uku ba nisfin huɗu ba ne. Wannan ma uku ba nisfin huɗu ba ne. Wannan shi ake kira aulu. Idan aka yi rabo, tunda formula ɗin shine LCM. To yanzu gashi mun yi formula, amma kuma mun exhausting abin da muke da shi, mun cinye abin da muke da shi. Wani bai samu rabonsa ba. Ka juya shi in kana so mana. Ka fara da bawa miji nisfi. Sannan ka bawa shakikiya nisfi. Shida ya kare, uwa ba ta samu rabonta ba. Rabonta kuma nawa ne? Sulusi. Shi ne ake cewa wata ƙulu bi sulusiha. Yanzu sai a yi aunin wannan matsalar da sulusinta, sai a ƙara biyu, sai ya zama takwas. Abin da aka bari yanzu shine fa za a sake wargazawa. Misali, 60,000 ne, mun raba shi gida shida, an ba wa miji nisfinsa 30,000, aka ba wa shakikiya nisfinta 30,000, uwa ko ba ta samu sulusinta ba. Sulusinta kuma biyu ne, shine muka ce wata ulu bi sulusi ha kenan. Akwai matsala da shi za mu zo mu yi su insha Allah, amma mu ɗauke shi ga misali. Yanzu sulusinta biyu ne, yanzu ya zama takwas. Yanzu 60,000 ɗin nan, yanzu sai ka raba shi gida takwas. Idan ka raba shi gida takwas, sai ka ɗauki uku ka ba wa miji, ka ɗauki uku ka ba wa shakikiya, sannan ka ɗauki biyu ka ba wa ita uwa. 60,000 ne, yanzu shi za ka raba shi gida takwas. Mun fahimci wannan? To illa a wannan matsalar ce da za ka samu.